Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A bidiyon mu da ya gabata mun yi magana akan wato abun nan da ake kira start menu, inda muka yi wato bayani a kansa yadda yake, sannan kuma muka zo muka yi bayani akan abubuwan da suke cikin start menu ɗin, sannan kuma muka zo muka yi bayani akan wato settings da suke a cikin start menu, wanda muka ce insha Allahu za mu zo za mu yi bayani akan settings ɗin. So yanzu za mu ƙara shiga cikin start menu ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan na ƙasa ɗin nan da nake taɓawa. So gashi nan mun shigo shi. Wannan shine start menu, inda waɗannan abubuwan da kuke gani na ciki duk mun yi bayani a kansu, wanda muka fara daga waɗancan na farko, wato inda aka rubuta Sman TV, zuwa wajen wato must use ɗin nan da kuma live and glance ɗin nan. So duk mun yi bayani. So yanzu settings ɗin nan a shi muka tsaya, inda shi ma mun shiga. Bari mu ƙara shigansa. Daman a wancan lokacin ma mun shiga mun yi bayani a kansa. To a nan dai muka tashi cikin settings ɗin nan kamar yadda kuke gani. So ga shi nan mun buɗe cikin settings ɗin. So kamar yadda kuke gani, ga abubuwan nan da suke a cikin settings ɗin, za ku gan su, ga su nan: akwai system, akwai devices, akwai network and internet, akwai personalization, akwai account, akwai time and language, sannan akwai ease of access, sannan kuma akwai privacy, sai kuma na ƙarshe wanda aka rubuta update and security, wanda mun ɗan yi bayani a kansu a taƙaice. Kowanne mun ɗan faɗi irin abubuwan da suke a cikinsa. So amma hakan ba zai wadatar ba, sabida kun san abubuwan suna da yawa sosai, kuma akwai abubuwan da suke son ƙarin bayani sosai da sosai. Shi sa muka ga ya kamata a ce kowanne a cikinsu ɗaya bayan ɗaya kowanne mun shiga mun ga yadda yake ciki. So kun ga wannan na farkon, gashi nan da aka rubuta system. So idan mutum ya shiga cikin system, shine inda mutum zai ga wato kun ga abu na farko akwai display. So display ɗin nan shine inda mutum zai shiga ya customizing ɗin kwamfutarsa, zai iya ƙaro haske ko kuma ya rage wato girman abun da icons ɗinsa na display, sannan zai iya sa su landscape, su brightness, duk dai abubuwa da ya shafi display a kwamfuta mutum zai shiga nan ya saita shi. Sai wannan kuma da aka rubuta wato notification and the action. Shi kuma duk wani abu da ya shafi notification, gashi nan za ku ga an rubuta quick action. So mutum zai iya zaɓar wato quick action da yake so zai zama a kwamfutarsa, inda za ku ga gasu nan, wato select which icons appears on the taskbar, abin da kake so ya fito akan taskbar ɗinka da sauran abubuwa irin da suka shafi wannan. So duk a nan gurin mutum zai zaɓa. Sai kuma su notification da za ku ga akwai irin na wato application, duk wani app da yake da notification za ka iya kunnawa ko ka kashe, ko kuma wato notification na screen za ka iya zaɓa wanne kake so. Sai kuma ga su nan su alarm ne, su reminder, su wato incoming ɗin nan, ga su nan calls, duk dai abubuwan da suke wato ma'amala da notification, to ta nan mutum zai shigo ya saita su. Sai kuma wanda aka rubuta wato apps and the features. Shi kuma wannan apps and the features, shi kuma inda zaka shigo ka saita yanayin da kake so wato application ɗin kan kwamfuta ka su zama, wato zaka iya canza musu kamar size haka, wato girma, ko kuma kai setting ɗinsu idan so kake su rinka fito ma alphabetical, ko kuma so kake su rinka fito ma by size, ko kuma so kake su rinka fitowa by abubuwa dai da yawa irin su descending order, ko kuma wannan abubuwan dai da zaka saita ya zama na apps ɗinka. So duk a nan mutum zai canza. Sai kuma idan mutum ya shiga apps ɗin, za ku ga gasu nan, za ku ga duk wani application da kake da shi za ka gan shi a nan. So da wani features ɗinsu da kuma sort ɗinsu da kuma duk dai abubuwa da ya shafi wanda za ka saita shi, wanda ya shafi wato features ne na application ɗinka, to duk a cikin nan gurin mutum zai zo ya sassaita su. Duk wani application ɗinka za ka saita yadda kake so. Shi kuma wannan multitasking ɗin nan, shi kuma abu ne da ya shafi inda za ka yi arranging ɗin. Ga su nan kun ga an rubuta wato snap arrange windows automatically by dragging them to the side or corners of the screen. So shi kuma za ka iya canza yadda kake so wato kan screen ɗinka ya zama na kwamfutar ka, duk wani item ɗinka da wani application ɗinka da wata manhaja da kake da su. So duk ta nan za ka saita shi. Sai kuma inda aka rubuta wato tablet mode. Shi kuma wannan tablet mode shine inda za ka shiga ka saita Za ka iya saita kwamfutar ka ta rinƙa baka kamar wato tablet. Ai kun san tablet, kamar irin wato babbar waya ɗin nan. So mutum zai iya zuwa ya saita kwamfutarsa ta rinƙa bashi wato screen ɗin ya rinƙa bashi irin kamar size ɗin tablet. Kun gani, gashi "Make Windows more touch friendly when using your device as tablet", musamman waɗanda kwamfutarsu tana da thumbprint. So wato tana kai touching, in kwamfutar ka touching ce, to ta nan gurin za ka shigo ka saita ta ta zama duk abin da kake so ka yi kamar yadda kake amfani da tablet ɗinka, kamar ko in ce kamar yadda kake amfani da wayar Android, to za ka iya yi da kwamfutar ka, za ta zama ita ma kamar tab ce duk yadda ake amfani da ta. Sai kuma wato overview na battery. Shi kuma nan gurin battery saver shine inda za ka saita batirinka ya zama yadda kake so, musamman wajen caji. Idan kana amfani da ita a caji ko kuma kana amfani da ita ba a caji ba, sannan kuma in tana kan caji, tana caji, duk dai irin wannan settings ɗin da ya shafi battery, kana so ka saita yadda kwamfutar ka batirinka zai dinga zama. So shi kuma a nan gurin ake zuwa a saita. Akwai battery saver, akwai wannan brightness, duk dai a nan mutum zai zo ya saita shi. Duk wani abu da ya shafi batir, wanda za ku ga shi ma batir abu ne mai zaman kansa a kwamfuta, tunda akwai lokacin da za ka ga mutum yana amfani da kwamfutarsa ba a jikin caji ba, akwai lokacin kuma da zai amfani da ita a jikin caji. To duk irin wannan abubuwan da ya shafi wannan settings ɗin a nan ake. Sai kuma sleep and power. Shi kuma power and sleep shine yadda za ka saita kwamfutar ka. Kamar wannan na farkon da aka rubuta battery on. So idan kwamfutar ka wato da batir kake amfani ba da wuta ba, so minti nawa kake so wato screen ɗin ya kashe kansa? To duk a nan mutum zai zo ya saita. Za ka iya sa minti 5, za ka iya sa minti 15, za ka iya sa minti 10, duk dai lokacin da kake so. In kwamfutar ka wato ba a jikin caji take ba, kana amfani da ita da batir, to za ka iya saita lokacin da kake so screen ɗin ya kashe kansa. Sannan kuma inda aka rubuta "When plug in, turn off after". So sannan kuma idan ka yi plugging, wato kana amfani da kwamfutar ka a jikin caji, shi kuma shine wannan. Kun ga kamar wannan da aka rubuta na sleep ɗin nan, shi kuma duk lokacin da mutum kwamfutarsa yake so ta shiga sleep, so a nan gurin ake zuwa a saita shi. Wato in kana amfani da kwamfutar ka, ka tashi ka tafi ka batta, to minti nawa kake so in ba a taɓa ta ba ta shiga sleep, wato ta yi kamar ta kashe kanta, sai ka taɓa sannan za ta tashi? So shine sleep. To shi ma mutum zai iya zuwa ya saita mintunan da yake so ta rinƙa bashi. So a nan gurin ake saitawa. Sai kuma "When plug in, PC goes to sleep". Kun ga wannan na farkon idan ba a jikin batir take ba, ba a jikin wuta take ba. Shi kuma wannan na ƙasan idan a jikin wuta take, kwamfutar ka tana jikin caji, so a nan za ka saita. So sai kuma abin da ya shafi storage. Shi kuma storage shine inda za ka shigo ka ga duk wasu wato abubuwa na jikin kwamfutar ka, wato hard disk ɗinka za ka zo ka ga sai kuma storage. Shi kuma storage shine inda za ka shigo ka ga wato capacity ɗin hard disk ɗinka, wato idan hard disk ɗinka ya cika, ko kuma kana so ka ga wanne ne ya cika, musamman wanda suke da partition a kwamfutar su. Kana da hard disk kamar ka raba shi kamar guda uku haka. So kamar yadda kuka ga ta wannan dai haka, kun gan su nan guda uku. So idan mutum yana so zai shigo ya ga wato partition ɗinsa, wanne ne ya cika, wanne ne bai cika ba. So a nan gurin mutum zai shigo ya ga partition ɗin kwamfutarsa. So idan yana so zai rage wasu abubuwan, zai duba ya gani wanne ne ya cika, wanne ne bai cika ba, da kuma location ɗin inda abubuwan suke. So duk a cikin nan mutum zai zo ya duba cikin wato storage, mutum zai zo ya duba ya ga wannan ne ya cika. Yawa, kun ga kamar wannan, za ku ga 300 ne da 19, an yi amfani da 289. So ta nan mutum zai shigo ya ga capacity ɗin storage ɗinsa. Sai kuma wannan gurin da aka rubuta wato offline maps ɗin nan. So shi kuma offline maps ɗin nan, so gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So kun ga shi kuma offline maps abu ne da ya shafi map, wanda mutum zai shiga maps ya gani offline. So sai kuma default, su kuma default apps, su kuma mutum shi ma zai shiga ya choosing ɗin yadda kake so apps ɗinka su rinƙa zama, wato default apps. In zaka buɗe abu, kamar zaka buɗe browser ko zaka buɗe music ko zaka buɗe wani abu ko hoto, to a nan zaka zaɓi application ɗin da kake so ka rinƙa buɗe su. Sai kuma abin da ya shafi ƙarnawa, sai kuma inda aka rubuta about, shi kuma mutum zai shigo ya ga wato duk wani abubuwa da ya shafi wato kwamfutarsa, about PC. Za ku ga sunanta da Edition da product ID da process.